Da za a ji cewa 'yan adawa a Najeriya sun sha alwashin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ƙasar ta yanke game da zaɓen watan Fabrairun 2023. Gwamnatin sojin ƙasar Gabon ta naɗa sabon firaminista bayan da ta sahalewa hambararren shugaban ƙasar tafiya neman lafiya. To yayin da kotu a Faransa ta haramta sanya abaya a makarantun ƙasar, yanzu haka dai wasu malamai sun shiga yajin aikin adawa da wannan mataki. Rundunar sojin Mali ta ce wasu da ake kyautata zaton masu ikirarin jihadi ne sun kai farmaki kan sansanin soji da wani jirgin ruwan fasinja a kogin Niger da ke arewacin ƙasar jiya Alhamis, lamarin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 64. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Hare-haren biyu mabambanta an kai su ne kan wani jirgin ruwan Timbuktu a kan kogin Niger da kuma wani sansanin soji a Bamba da ke arewacin yankin Gawo. Sakamakon farko sun tabbatar da mutuwar fasinjojin kwale-kwalen 49 da kuma sojoji 15. Sanarwar gwamnatin rikon ƙwaryar sojin ta ce 'yan ta'adda sun kai farmaki ne kan jirgin ruwan fasinja na kamfanin Komanaf da misalin ƙarfe 11 na safiyar jiya a yankin Gurma Rharous. Yayin da a cikin wata sanarwa ta daban kuma kamfanin na Komanaf ya ce an kai wa jirgin ruwan nashi hari ne da makaman roka akalla uku, yayin da yake kan jigila tsakanin garuruwa da ke bakin kogin na Niger. Tuni ƙungiyar da ke ikirarin jihadi a arewacin ƙasar da ke da alaka da Alkaida ta ɗauki alhakin harin. Ƙungiyar da tun farko ta sanar da datse duk wata hanya da ke shiga birnin Timbuktu a arewacin Mali.
Tonin kuma shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ce ƙasar ba makiyar Faransa ba ce bayan juya mulkin da sojoji suka yi a kusan shekaru 2 da suka gabata. Shugaban, wanda ya bayyana haka a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce matakin da gwamnatin soja ta ɗauka na neman ficewar sojojin Faransa ba wai yana nufin tana gaba da ƙasar ba ne. Captain Ibrahim Traore, wanda ya ɗare karagar mulki kusan shekara guda kenan ta hanyar juyin mulki, ya nuna shakku kan tasirin kasancewar sojojin Faransa a Burkina Faso a wani ɓangare na yaƙi da masu tayar da ƙayar baya, wanda ya buƙaci ficewarsu a watan Janairu. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce bai gamsu da hukuncin kotun zaɓe da aka yanke a ranar Laraba ba dangane da zaɓen shugabancin ƙasar na watan Fabrairu, saboda haka ya umarci lauyoyinsa da su ruga kotun koli domin ɗaukaka ƙara. Ga dai abin da yake cewa.
Ban yarda da shari'ar da aka yanke ba, kuma ba wai ina nuna rashin gamsuwa da kotu ba, a'a, amma wannan shari'ar ne ban yarda da ita ba. Za mu ɗaukaka ƙara kamar yadda muka faɗa. Wannan kotun da ta yanke ƙara jiya ita ce na ce ban yarda da yanke ƙaranta ba, ban ce ban yarda da kotun Najeriya gaba ɗaya ba. Adalci da gaskiya ai shi ne kusa in ce tubalin demokradiyya. Adalci da gaskiya da ba 'yan adam hakkinsu. Mabiya bayana da kuma 'yan jam'iyya na su haƙura mu ƙarasa wannan shari'a har zuwa kotun koli.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a tarayyar Najeriya Atiku Abubakar kenan. To nan kuma shugaban rikon kwarya na ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya tattauna da wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya game da ƙalubalen da ake fuskanta na gudanar da zaɓe. Da farko dai shugabannin soja a Chadi sun yi alkawarin miƙa mulki na tsawon watanni 18 zuwa lokacin zaɓe, a lokacin da Deby ya ƙwace mulki bayan da aka kashe mahaifinsa shugaba Idris Deby a fagen daga lokacin da ake gwabzawa da masu tayar da ƙayar baya, wanda ya kawo ƙarshen mulkin da 'yan adawa suka kira na kama karya da aka kwashe shekaru da dama ana yi a ƙasar. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar kare hakkin jama'a ta fannin makamashi ta ce za ta kai karar gwamnatin Najeriya bisa zarginta da yin gaban kanta domin yanke makasar ta Nijar wutar lantarki ba bisa ka'ida ba. Kungiyar ta ce yarjejeniyar da ke tsakanin Najeriya da Nijar bai shafi ECOWAS ba. Ga dai karin bayanin da shugaban ƙungiyar Alhaji Mustapha Kadi ke cewa.
Yarjejeniya akan makamashi tsakaninmu da Nigeria bai shahi CEDEAO ba. Lokacin da muka yi wannan yarjejeniya, CEDEAO ma ba a girka ta ba. Kuma shugaban ƙasar Nigeria bai da incin ya taka wannan yarjejeniya bai biya haki ba a jamhuriyar Nijar. Domin a yau ai kun ga a cikin hili muka zo muka yi wannan sanawa domin ba huta. Shi makamashi a yau ya zankawa iskan da muke shaidawa, ya zankawa irin ruwan da muke shawa. Tunda komi kake yi yanzu sai an yi aiki da wutar lantarki saboda mahimmancin shi. Wannan matsala rashin huta ya kawo cikas a cikin aikin kamfanuka da dama. Abinda ake iya yi kawa aiki awa 24 bisa 24, yau abin an samu koma baya. Insha Allahu Muna da niyyar shiga da ƙara a gaban koti domin ƙasar Nigeria ta biya hakkin 'yan Niger, duk hasarar da aka yi, wato Nigeria za ta biya. Yannan kuma muka yi kira ga sojoji da gwamnatin transition na cewa da a yanzu mu bar dogara bisa ga wata ƙasa, mu yi kishin kanmu da kanmu.
Mustapha Kadi kenan daga Jamhuriyar Nijar.
RFI.
To a ƙasar Gabon, shugaban majalisar rikon kwaryar soji Janar Brice Oligui ya naɗa firaminista 'yan kwanaki da sabar rantsuwar fara aiki a matsayin shugaban ƙasa na rikon kwarya. Ga dai Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shugaban rikon kwaryar Gabon, Janar Brice Oligui Nguema, a jiya Alhamis ya naɗa firaministan rikon kwarya Raymond Ndong Sima, masanin tattalin arziki kuma mai adawa da tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba, wanda sojoji suka hambarar da shi mako guda da ya gabata. Raymond Ndong Sima mai shekaru 68 shine firaministan Ali Bongo daga shekara ta 2012 zuwa 2014. Ya sauka daga wannan mukami biyo bayan zargin Ali Bongo Ondimba a wancan lokaci da rashin shugabanci na gari, inda har ya kai ga yin takara da shugaban ƙasa a zaɓe na shekara ta 2016 da 2023. A shekara ta 2023 ya shiga jam'iyyar Alternance 2003 bayan ya gabatar da kansa da nufin neman kujerar ɗan takara a wannan kawance. Raymond Ndong Sima ya yanke shawarar zama ɗan takara mai zaman kansa. Ba mamaki gwamnatin mulkin soja ta zaɓe shi. Raymond Ndong Sima na farko masanin tattalin arziki ne wanda ya fito daga arewacin ƙasar.
To 'yan sanda a yankin Tigray da ke fama da rikici a ƙasar Habasha sun kame tare da tuhumar shugabannin 'yan adawa da magoya bayan su gabanin zanga-zangar da aka shirya yi a ranar Alhamis. Gamayyar jam'iyyun adawa uku sun yi kira da a gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin riƙon ƙwarya a yankin ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar 'yan tawayen Tigray, wacce ta mamaye siyasar Habasha kusan shekaru 30 har zuwa shekara ta 2018. Hailu Kebedi, wani babban jami'in jam'iyyar Sawet, ya shaida wa AFP cewa jami'an tsaro sun tarwatsa taron mutane ta hanyar duka da kuma cafkewa. An kama wani mutum da ake zargi da aikata kisan gilla bayan gano gawawwaki fiye da 10 a cikin wani rami da aka tona a ɗakin girki da ke gidansa na Kigali. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargin mai shekaru 34 da haihuwa ya gamu da waɗanda abin ya shafa maza da mata a cikin mashaya, inda ya kai su masaukinsa na haya da ke wajen babban birnin Rwanda. Kafofin yada labaran Rwanda sun yi ikirarin cewa an gano gawawwaki fiye da 10, kuma wata majiya ta shaida wa AFP cewa ya zuwa yanzu gawawwaki 14 aka samu a gidansa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan yadda mata ke ci gaba da fuskantar wariya baya ga rashin samun cikakkun damammaki a ɓangarori da suka shafi tattalin arziki da siyasa, duk da fafutukar tabbatar da daidaiton jinsi da ƙungiyoyi ke ci gaba da yi. Ga dai Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta fitar a jiya Alhamis ya rawaito Sarah Hendricks, shugabar sashen tabbatar da haƙƙoƙin mata na majalisar, na cewa an gaza ta kowace fuska wajen baiwa matan damarmakin da suke buƙata ko kuma sanya su a guraben da suka cancanta. Rahoton ya ce kama daga yaƙi da talauci ko samun damar ilimi kuma wakiltar jama'a a makaman siyasa da ma jagorantar lamarin tattalin arziki, matan ba sa samun damarmaki saɓanin takwarorinsu maza. Rahoton ya ce alƙalman da aka tattara na nuna cewa ko kusa ba a kama hanyar cimma muradan ƙarni 17 da majalisar ta gabatar a 2015 kuma take fatan cimma su nan da shekarar 2030 ba. A cewar rahoton, halin da rayuwar mata ke ciki a ƙasashe ya yi hannun riga da muradan majalisar da ke fatan samar da daidaito tsakaninsu da takwarorinsu maza. Wasu daga cikin muradan da majalisar ke fatan cimmawa nan da 2030 akwai kawo ƙarshen wariya da yi wa matan kaciya, sai samar da daidaito a matakan aiki da ba su damar shiga harkokin siyasa, sai kuma samun cikakkiyar kulawar lafiya.
To malamai da ɗalibai a wata makarantar sakandare ta Faransa sun shiga yajin aiki domin nuna adawa da matakin haramta wa mata sanya hijabi ko kuma a baya a makarantun gwamnati na ƙasar. A jere a jere kai tsaye kuma muna tare da Zainab Ibrahim wadda ta shigo da tilin takardu. Jamuji Zainab.
To barka da aiki a Shamsiya Haruna. Za mu so sharhin jaridun na yau ne daga tarayyar Najeriya da jaridar Punch. To ta ce a cikin ƙasa da watanni 8 tsaffin gwamnoni da sabbin gwamnoni daga jihohin Najeriya sun yi wa fursunoni aƙalla 536 daga mabambantan wurare 240 da suke kulle afuwa. Kamar yadda jaridar ta
rawaito. Ana fama da cinkoso a gidajen yari. To kila suna so su rage cinkoso ne.
Eh, haka sun rage dai, sai mu ce kaɗan dai. To kaɗan dai tafi To jaridar ta ce hukumar kula da gidajen gyara hali a ƙasar ta ce duka-duka fursunoni 80,883 ke ci gaba da kasancewa a tsare yanzu haka.
Da gaske ne jama'a suna kwanciya kamar kifi a kifin gwangwani.
Daga cikinsu Zai haka. To daga cikinsu 55,257 na jiran zaman shari'a, yayin da sauran dubu ɗari wato 25,626 wato sun riga sun san makomarsu kenan.
Wato ko dai can ko nan za su ci gaba da zama.
Lallai kam, an yanke musu hukunci ba. To jaridar ta kuma ce daga cikin gwamnonin da suka yi wa fursunonin afuwa, ta lissafa wasu daga cikinsu kuma mun ɗauko kaɗan. Ta ce Umaru Bago na jihar Neja ya yi wa fursunoni Haka, fursunoni 80 afuwa a ranar 12 ga watan Yuni.
Sabon gwamnan Neja kenan. Sadaka yake. Sadaka
Sannan Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya yi wa fursunoni 49 afuwa.
Ko sadakar lashe zaɓe ne, birnin lashe zaɓe ne.
Sai gwamna Dapo Abiodun na jihar Ogun ya yi wa fursunoni 49 afuwa a ranar 30 ga watan Mayu. Sannan jaridar ta ce Samuel Ortom na jihar Benue ya yi wa 13 afuwa. Sai kuma Mai Buni ya yi wa fursunoni 100 da Haka, 115 afuwa da dai sauransu, kamar yadda jaridar Punch ta lissafa.
Mai Mala Buni?
To da wannan muka leƙa Ghana da jaridar Herald. Ta ce wato wasu baragurbi a cikin jami'an 'yan sandan ƙasar su 88 sun shiga hannu bayan kama su da aikata laifin neman ƙarin girma ta hanyar da bata dace ba.
Cin hanci kenan.
Jaridar ta ce haka waɗannan 'yan sandan sun aikata laifin ne bayan dawowa daga karatu, wato karatun da zai ba su damar samun ƙarin girma nan gaba.
Da ake tura 'yan sanda.
E, to amma kuma har suka kai ga buga sunayensu a jaridu tare da miƙawa kotu a matsayin shaida da kitsa munafurcin yin wajero da sufeto janar na 'yan sandan ƙasar Dr. George Akufo Dampare. To ana nan dai Eh mana, kuma wannan babban laifin nan da na farko dai an rage musu girma.
To gashi yanzu an kamo su. To fa.
Baya ga haka akwai tarin abin ganin inda aka shimfiɗa musu haka.
Neman gira an rasa ido.
Kin ga saboda ya zama izina ga na baya.
Sauran na baya, eh, haka.
To da wannan zamu leƙa Gambia da jaridar The Point. Ta yi sharhi game da yadda zubar da shara ba bisa ka'ida ba a babban filin Tanji da ake ayyukan su ke ci gaba da shafa kuma ke zama barazana ga lafiyar al'ummar ƙasar. An dai ɗaura alhakin zubar da sharan ne akan masu zuwa sayayya da sauran mutanen da ke wato da kan kai kawo a filin don samun abin rufawa kai asiri. Yayin zantawarsa da jaridar Point, wani ɗan kasuwa mai suna Yushafa Jatta da ya shafe sama da shekaru 18 yana kasuwancin kifi a filin Tanji ya bayyana takaicinsa game da yadda ake zubar da shara barkatai a wurin, inda ya ce hakan na shafar su sosai.
To Zainab Ibrahim, muna godiya sosai.
Madalla.
A jiya Alhamis, Birtaniya ta sha alwashin gano tsohon sojan da ake zargi da ta'addanci wanda ya tsere daga gidan yari bayan da ya ɓoye ƙarƙashin motar da ke kai abinci. An yi imanin Daniel Abed Khalifa ya arce daga gidan yarin mai matsakaicin tsaro da ke birnin London ne a ranar Laraba, inda ya fice daga cikin kicin ɗin da ake dafa abinci inda yake aiki, ya makale ƙarƙashin motar da ke kai abinci. A jiya Alhamis ne ministan shari'ar Birtaniya Alex Shark ya shaida a majalisar dokokin ƙasar cewa za a kamo Daniel Khalife kuma zai fuskanci hukunci. Ya zuwa yanzu dai an baza komar neman wanda ake zargin da ta'addanci mai shekaru 21 a duniya a ko'ina a faɗin ƙasar, da ya haɗa da tsaurara bincike a tashoshin jiragen ruwa da na sama. To sai dai har zuwa yammacin jiya Alhamis a Birtaniya, 'yan sanda sun ce ko ɗuriyar Khalife babu. Haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta samar da asibitin tafi da gidanka, tana kuma raba magunguna a Chadi domin tallafa 'yan gudun hijira da suka arce malaifuffukan keta haddin bil'adama da ake zargin ana aikata a makwauciyar ƙasar Sudan. Haka zalika, wani rahoton kwana-kwanan nan na mujallar Wall Street ya ce haɗaɗɗiyar daular Larabawan tana kuma samar da makamai ga ƙungiyar dakarun sa kai da ake zargi da aikata miyagun laifuffuka da dama, zargin da haɗaɗɗiyar daular Larabawan ta ƙaryata. Dubban ɗaruruwan 'yan gudun hijira suna ƙasar ta Chad ne bayan da suka arce daga irin aika-aikar da ake zargin tsageren ƙabilar Laraba da ake kira Janjawid da aikatawa. An samar da ƙungiyar dakarun katta kwana ta RSF da ke fada da sojoji a yaƙin basasar Sudan, kuma har yanzu tana da alaƙa da ƙungiyar ta Janjawid da Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemedti ke jagoranta.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Koma ɓangaren rahotanninmu. Barazanar barayin daji da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa a yankunan ƙananan hukumomin Ningi, Jama'are, Alkaleri da Toro duk a jihar Bauchi na ƙara ta'azzara. Rahotanni sun nuna cewa 'yan fashin daji na kai hare-hare har a cikin kasuwanni da kuma wuraren ibada da rana tsaka. A saboda haka gwamnan jihar Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya nemi ɗauken rundunar sojojin saman Najeriya. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Abdulwahab Muhammad ya aiko mana.
Ga misali, a ɗaya daga cikin hare-haren da 'yan bindigan kan kai da rana kata ya faru a ƙaramar hukumar Jama'are, inda 'yan bindigan suka sace wasu 'yan kasuwa, sai da suka biya miliyoyin naira kafin 'yan bindigan suka sako su. Honorable Ino Mosha shine shugaban ƙaramar hukumar Jama'are, ya yi ƙarin haske kan batun a hirata da shi.
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, Allah ya jarabce mu da irin wannan ibtila'i wanda ba mu taɓa ganin sa a rayuwar mu ba, ba mu taɓa tsammatar sa ba. Sun zo sun ɗauki mutum ɗaya a wajen mu, wani babban ɗan kasuwa wanda ya je bayan kwana 2 suka sake shi, ya ba da kuɗi wajen naira miliyan 20. Bayan shi kuma sun je sun ɗauki wani ma a Mashema, yara 'yan mata haka guda biyu, 'ya'yan wani tsohon ɗan majalisar mu, shi ma sai da aka ba da irin wannan kuɗi ɗin. To bayan wannan kuma akwai wanda suka ɗauka shi ma ita soni Inyamuri ne, shi ma sai da ya ba su wajen miliyan 10.
Shin ko akwai wani yunkuri da aka yi don gano barayin dajin da suka kawo wannan hari? Sai Ino Mosha ya ce.
Bayan wannan ya faru kuma, cikin ikon Allah akwai Inkuje, wani mai taimakawa jami'an tsaro ne, dan uwan Alikwara, yana yaƙi da su sosai. Sun fito wajen ƙarfe 2 na dare zuwa 3 za su tafi wani ƙauye nan a ƙaramar hukumar Jama'are zuwa Dogon Jeji. Sun tafi da niyan za su ɗauko wani a wajen. Allah ya bashi nasara, suka yi gaba da gaba da shi da su, ya kuma gama da su a wannan wajen gaba ɗaya. Su biyar ne, ya an same su su biyar da bindigogi da kuma arsashe masu yawa lalle a hannunsu. Kuma ya ɗebo su ya kawo mana sunan karamar hukumar Jama'are, mun danka su a hannun jami'an tsaro, gawar su gaba ɗaya.
Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Ningi, yankin da ke fuskantar hare-haren barayin dajin akai-akai da suke da mafaka a dajin Lamebura, kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi Awal Musa Muhammad ya tabbatar cewa sun fatattaki 'yan bindiga, sun kashe na kashewa, wasu kuma sun gudu da raunukan bindiga a jikunansu. Da farko ya bayyana irin ta'asar da barayin dajin suka tafka.
Ina son na amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu wata babban nasara akan 'yan fashin daji da suka gallabi dajin Bura a ƙaramar hukumar Ningi. Allah ya bamu sa'a, musamman waɗanda suka shiga garin ƙauyen Kada suka kashe mutane bakwai. Allah ya bamu nasara mun kama waɗansu da suka shiga cikin wannan aika-aika suka kashe waɗannan mutane. Ba ɗaya daga cikin wanda aka kashe ɗin ma mai gari ne, yana masallaci. Suka shiga cikin masallacin suka fito da shi, suka matsa su tafi da shi, ya ƙi tafiya. Suka ce masa za su harbe shi, kuma suka cika barazanar da suka yi masa din, suka harbe shi. Mun kai samame dukkanin tsaunuka da suke zama da daba-daba da wajen guda uku zuwa huɗu, mun fasa ta, mun ragargaje su, mun harbi na harba, wanda suka gudu sun gudu, wanda suka mutu sun mutu.
A dangane da irin barazanar 'yan bindigan ne ya sa gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, neman ɗaukin rundunar sojojin sama.
Mutane za su dinga ganin jirage suna yawo a sama, su suke yi saboda a ba da mutane tsaro, saboda barazana ta yi yawa na wayannan 'yan ta'adda da suke tasowa, musamman ma a ƙananan hukumominmu na Toro da Ningi da Alƙaleri da Tafawa Balewa. Saboda haka mun roƙi haɗin kai tsakaninmu da su, za a amfani da kimiyya don su samu su dinga taimaka mana wajen zaman lafiya.
Na kuma tuntuɓi Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya don sanin tasirin shigo da sojojin sama don yaƙar barayin daji.
Wannan abin da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya nema a wurin sojojin sama game da 'yan ta'adda wadda suka dami dazuzzuka da suka hada da Ningi da Subura da sauransu. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka kawo rundunar sojojin sama Bauchi domin su ci gaba da sa idanu a wannan yanki na arewa maso gabar.
Jama'a suna da kyakkyawar zato ga irin nasarorin da 'yan sanda suka cimma da kuma irin gudunmawar da.